Muka sami ci gaba, muka tafi secondary school, muka gama secondary college Wudil a 1978 zuwa 1983. So daga nan kuma mun je CAS, mun yi wanda karatun sharar wato shiga jami'a. Bayan an kammala, muka sami aiki a ma'aikatar ruwa 1985. Bayan muna nan kuma muka ci gaba da karatu, muka je muka yi wannan national diploma akan harkar gine-gine. A kamar yadda na yi bayani, mun fara aiki a RECA 1985. Bayan na yi shekara 15 a RECA, year 2000 aka samu canjin aiki, na koma Housing Corporation. A Housing Corporation na shekara 20. By year 2020 shekara 20, a ƙa'ida ta shekara ta aikin gwamnati, shekara 35 kana aiki ko kuma shekara 60 da haihuwa, za ka bar aiki. Saboda haka year 2000, 2020 shekarar nan na yi ritaya daga aiki bayan na cika shekara 35 na ƙa'ida na aiki. Kuma harka ta tafiyar da harkar mulki, na yi wakilin dagaci shekara 23. Daga nan kuma Allah ya ɗaukaka likafar mahaifinmu, yana dagaci, Allah ya ɗaukaka aka yi masa Majidaɗin Kano, Hakimin Madobi, ni kuma aka yi mini dagacin Kwankwaso a year 2020. Saboda haka na yi dagaci shekara 20. Kuma a wannan shekara da na kuma bayan na Kwankwaso, kuma ni ne wakilin mahaifina nake tafiyar da al'amura saboda harka ta shekaru, ni ne wakilinsa da abubuwa ta da mulki gaba da ake tafiyar da shi. A wannan lokaci mai martaba Sarkin Kano Sanusi Halifa, Allah ya ƙara mar lafiya, Allah ya ja zamani, Allah ya sa ya gama lafiya. Ya umarce da in riƙe masa gari a matsayin wakilin sarki a Madobi kafin a yi hakimi. Shi ma Allah da ikonsa aka naɗa ni a matsayin Majidaɗin Kano, Hakimin Madobi. Saboda haka naɗin nan biyu da aka yi mini, ni nake wakilta. Saboda haka ina ɗaya daga cikin wato tarihi da za a ce cewa ni ne hakimin da yake ba a taɓa rako ni ba. Dama ni ne wakilin sarki, kuma ni ne kuma aka naɗa hakimi. Saboda haka ba maganar gabatar da ni wajen al'ummata, domin dama ni ne wakilin sarkin, ni nake riƙe da garin, kuma ni ne hakimi. Na yi shekara ta 6 kenan ina hakimi, ka haɗa da shekarun da na yi ina majidaɗin mai hakimin ai makaman Ƙaraye. Sai kuma daga baya aka samu canjin doka da ƙa'ida ta zo aka maida ni Majidaɗin Kano, hakimin Madobi.
To ranka ya daɗe, kusan idan muka ɗan dawo baya kaɗan, an yi batun aikin dagaci da aka fara tun daga wakilin ma dagaci har zuwa aka samu dagaci, Allah ya taimake ka. Ya harkar gudanarwa ta al'umma, wanda kamar yadda kowa ya sani shine hakimai da dagatai da masu unguwanni su ne ƙashin bayan rayuwar al'umma.
Gaskiya ne.
Ya aka fuskanci gudanarwa ta al'umma?
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda shi harka ta shugabanci, na farko dai magana ce mu san cewa amana ce, kuma mu san cewa nauyi ne Allah ya ɗora mana wani shugabanni. Wajibi ne shugaba ya tsaya yayi adalci. Kuma duk shugaban da ya gane abubuwan nan guda biyu sai ya yi su: ka taimaki al'ummarka, sannan ka girmama su. Shi ne a matsayinka na shugaba za ka cika shugaba. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, harka ta dagaci abu ne wanda yake mutumin ne wanda yake ɗan gari ne, haifaffen gurin ne, zaunannen gurin ne, wanda yake a gurin nan akwai iyaye wanda suka haifi mutum, akwai kuma sauran ƴan uwa da abokan arzika da kuma sauran al'umma wanda yake duka ƴan uwa ne. Saboda haka babu wani zaɓi illa a matsayinka na shugaba ka girmama su, ka mutunta su, sannan kuma duk abin da za ka ce zai kawo musu cigaba, ka wuce gaba ka tabbatar cewa al'ummarka ta samu cigaban da ya kamata ta samu na kwanciyar hankali da natsuwa da karɓuwar arziki. Don ka ɗauka can ina da hakimci shekara 6 yanzu, ina da shekara 20 na wakilin hakimi, ina kuma shekara 20 ta dagacin Kwankwaso. Sannan ka ɗauka daga 1974 zuwa year 2000 da na zama hakimi, ka kana magana wajen shekara 20 kenan da kusan a shekara 20 kenan da kusan uku.
A irin wannan shekaru da ka ɗauka, Wani abu ne wanda in ka tuna shi yake faranta maka rai, wanda kai ne ka ƙirƙiro shi kuma ka yi shi, wanda har yanzu kuma ana amfana da shi?
To, alhamdulillahi, abubuwan suna da dama, domin kamar yadda muka sani, shi shugaba ko yaushe abin da Allah yake umartar shugaba ya yi shine adalci. Kuma kasancewar mu Allah ya danƙa wannan ragamar shugaban jagoranci a wuyan mu, duk abin da muka ga cewar zai kawo wa al'ummar mu ci gaba, menene muka yi wanda muke tunawa, muke ganin cewar wato wani abin alfaharin mu ne? Farko dai babu abin da za mu ce illa wato zaman lafiya da aka samu. Alhamdulillahi, kasancewa sarkin Kwankwaso, sanda na sarkin Kwankwaso lokacin nan, saboda manyanta mahaifinmu lokacin nan girma ya kama shi, abubuwa da yawa sun sami rauni saboda shekaru. Alhamdulillahi, ina zama sarkin Kwankwaso, abin da na fara yi shine zaman lafiya, wanda kuma zaman lafiyan nan ya kawo ci gaba a wannan gari namu, wanda yake har yanzu ana ci gaba da moriyarsa. Saboda haka duk shugaba da ya gane ba abin da ya kamata ya mai da kai ga al'ummarsa shine sama da zaman lafiya, domin babu wani abu na ci gaba da zai wanzu, zai wakana in ba zaman lafiya ba. Hatta ko ibada ko kasuwanci ko wani abubuwa na sana'o'i, babu abin da zai wakana in ba zaman lafiya. Saboda haka maganar gaskiya shine babban ni abin da nake alfahari shine da tabbatar cewa jama'a ta cikin zaune lafiya, kowa yana wanzar da al'amuran da ya kamata na doka da ƙa'ida ta yadda a yi shi. A maganar gaskiya shine ni ina da advantage fiye da wasu daga cikin hakimai ƴan uwana, a kasancewar ni ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ne. Nan aka haifi kakannina, nan aka haifi iyayena, nan aka haife ni, kuma nan na tashi. Ba ni da wani gari, ba ni da wata mahaifa, ba ni da wani guri da nake alfahari sama da wannan ƙaramar hukumar tawa. Saboda haka tunda muka tashi, kullum ƙoƙari tunaninmu shine ya za a yi wannan ƙaramar hukuma tamu ta ci gaba. Saboda haka duk wani mahaluki da Allah ya kawo shi ƙaramar hukuma na a matsayin ma'aikaci, to gudunmawa ya kawo mana. Saboda haka ba mu da wani zaɓi illa mu ba da haɗin kai da goyon baya domin a ga cewa an yi nasarar dukkan al'amuran da aka zo za a gudanar a wannan ƙaramar hukuma tamu, musamman abin da ya shafi harkar ilimi da kuma harkar lafiya. Kuma alhamdulillah, mu ce Allah sai godiya, domin tunda na zama hakimi kuma ina wakilin hakimi, mun sha ɗaukar kwafa-kwafai na bajinta na harkar lafiya, domin duka wata 3, wata 4 ana kira ana assessing a ga cewa irin gudunmawar da hakimai da kuma ciyamomi suka bayar na ci gaban wato harkar lafiya. Akwai kofuna guda huɗu da ake warewa. Kofi na farko, wanda kofi na huɗu shine kofin kwamishinan lafiya. Kofi na uku shine mai martaba sarki. Kofi na biyu shine na mataimakin gwamna. Kofi na ɗaya shine na gwamna. Alhamdulillah, kofunan nan guda huɗun nan ba wanda ba mu ɗauka ba. Kuma a yanzu mu ne muke riƙe da kambu. Mun ɗauki kofin gwamna a jere ma da guda huɗu a halin yanzu. A jere mun ɗauki na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya har sau huɗu a jere, kambun yana hannunmu. Bayan da duk ba ma wuce na uku zuwa na uku na huɗu zuwa na ɗaya, amma da yanzu dai mun riƙe na ɗayan nan kusan sau huɗu zuwa kusan huɗu nan mun ɗauke shi a jere, domin kasancewar yadda muke ba da haɗin kai da goyon baya yadda ake samun nasara akan harkar lafiya. Muna tabbatar cewar kowane sashi da za a ɗauko, da harkar ilimin, da harkar lafiyar, da dukkan wani abu fannoni da ya shafi harkar al'umma, ina tabbatar muku cewa za a assessing, ina tabbatar muku cewa Madobi sai mun yi fice, domin kasancewar shugabannin da ake samu a tsayayyu ne, ingantattu ne, masu tsaye akan al'ummarsu. Babban abin da muke roƙon jama'a Madobi shine a ci gaba da zaman lafiya. Muna roƙon su yadda ake zaman lafiya a ci gaba da yi, kasancewar Madobi tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ake alfahari da su ake zaman lafiya. Kuma kamar yadda magana ake cewar zaman lafiya shine ginshiƙin al'umma, ba wani abu na ci gaba da zai wanzu in ba zaman lafiya. Saboda haka lafiya da zama lafiya su ne ginshiƙin zaman lafiya.
Saboda haka muna roƙon al'ummar mu kuma ƙaramar hukumar Madobi da su ci gaba da ba da hukumomi haɗin kai, musamman ya shafi harkar lafiya da harkar ilimi da harkar tsaro da dukkanin al'amura da za su kawo mana ci gaba. Muna roƙon al'ummar mu a ci gaba da haɗin kai da goyon baya domin ci gaban wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
A adadin wannan shekaru da aka ɗauka, musamman shekara wajen 40 da wani abu ana tun daga shigowa wannan zarafi. Kuma wannan gari ya yi shura wajen manya-manyan kadarorin 'yan siyasa. Wanda wannan kowane gida ake ciki akwai babban ɗan siyasa da ya fito daga cikinsa. To ya aka zauna da musamman 'yan siyasa mabambanta ra'ayi?
To alhamdulillahi, kamar yadda aka yi wannan tambaya, wato shi zaman lafiya, wato babu abin da zai sama da adalci. Idan a matsayinka na shugaba za a girmama kowa, za ka mutunta kowa, za ka daraja kowa, za ka ga an zauna lafiya. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka yi wannan tambaya, wato Madobi Allah ya albarkace mu da manya-manyan 'yan siyasa wanda yake sun yi shura ba ma a jiha ba, amma ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillahi, duka ana zaune da su lafiya, kuma duk abin da ya kama na shawara a matsayinmu na iyayen ƙasa muna ba su domin ci gaban al'umma. Domin alhamdulillahi, kamar yadda tsarin yake taho, kamar yadda na faɗa, na taɓa yin kansila 1996, 94 na zo zuwa 96, na kuma dawowa 98. Zuwan farko na yi kansila na ma'aikatar ayyuka da gidaje, sannan na kuma dawowa na yi kansila na ma'aikatar gona. Kuma alhamdulillahi an yi duk abin da ya kamata a yi, an yi na kyautatawa al'umma, kasancewar kamar yadda na yi bayani cewa duk inda yake ƙaramar mahaifarka ce, ba ka da wani zaɓi illa duk abin da gudunmawa ka bayar domin ci gaban al'ummar a wannan guri da ka tsinci kanka a ciki, musamman mahaifa. Wato aiki ne wanda yake babba, tunda yake nauyin da yawa. Bayan nauyin aiki, ga kuma nauyi kuma na alaƙa ta mahaifa. Saboda haka duk abin da ya kamata a yi mun yi a matsayin mu na shugabanni, muna ba su shawara da duka abubuwan da zai taimaki al'ummar mu da kuma tafiyar da mulkin su. Domin kamar yadda na yi bayani, na yi kansila kashi biyu, sannan lokacin da shi mai girma gwamna Kwankwaso ya zama gwamna kaso na 2011, ni ne special adviser ɗinsa na domestic affairs. Ina ɗaya daga cikin masu ba shi shawara yadda za a tafiyar da al'amura da tafiyar da mulki na wannan jiha. Kuma alhamdulillahi, duk abin da ya kamata a yi an yi, kasancewa duk da cewa ga shi dai tsakaninmu da shi akwai ‘yar tazara, wajen mahaifiyarmu mu 10 ne, shi shi ne na biyu, ni ne na bakwai. Amma duk da haka ya ga cewa akwai gudunmawar da zan ba shi, ni aka fara rantsarwa a matsayin special adviser domin in zo in ba shi shawara yadda za a tafiyar da harkar jagoranci bisa amana, kuma alhamdulillahi an yi nasara. Sannan kuma akwai ma'aikata da na taɓa riƙewa ta NSPRI, wata ma'aikata ce ta federal government wacce take kula da al'amuran alkinta amfanin gona bayan an girbe. Nan ma na yi chairman na governing board lokacin Umaru Musa Yar'adua. A wannan lokaci mun zauna da mutane irin su mutanen kasuwar Dawanau, yadda za a rinƙa ajiye amfani, musamman wake da sauran amfani masu lalacewa, a tabbatar cewar an ajiye shi kuma an sa masa abin da yake ba cutar da mutane ba. Domin sau da yawa za ka ga cewa an zo an sa magani, an ce expiring ɗinsa wata 6, 'yan kasuwa sun ajiye, da an ce wata kasuwa ta buɗe za a ɗauko a sayar, ka ga ƙarshe kuma mutane sun ci guba. So duk wannan mun tsaya mun ta wayar da kan musamman su mutanen 'yan kasuwa, domin yadda za a ga cewar an saka abin da yake su ba su yi asara ba, sannan kuma al'umma ba su ci guba ba. Haka mutanen 'Yan Kaba ma mun sha zama da su yadda za a ga cewa sun ajiye alkinta su wannan amfanin wannan kaya na gwari, tattasai, tumatur da sauransu, domin yadda za a cewar ba a yi asara mai yawa ba. Wasu a busar da su, wasu a markaɗa a sa a leda, sauran dai abubuwa da za a ga cewa an storing ɗinsu a rage asara.
Sannan kuma muna magana ko kuma muna zama da waɗannan mutane na can 'yan lemo. Za ga lokacin an kawo lemo, kaga mota sama da tirela ko a ce roka sama da 30 a tsaye, an rasa gurin saukewa. Ƙarshe sai ka ga cewa an zo ana yana ruɓewa, ana asara, ko kankana ko abarba ko ayaba. To duk wannan muna zama da su, muna nuna musu hanyoyi na zamani da za a dinga alkinta wannan abu domin a ga cewar an rage asara. Sannan alhamdulillah, mu ce Allah sai godiya. Bayan duk wannan abubuwa da aka yi, na yi tunanin cewar kamata ya yi a yi makaranta yadda za a rinƙa horar da yara ƙanana matasa, yadda nan gaba su zama shugabanni, inda su san illar wato saka wani abu da zai zama na guba da za a cutar da mutane, da kuma illar yadda kuma a rage asara da manoma da kuma sauran masu fatauci suke yi na rage asara. Za ka ga cewa an siyo abu, an zo baka da wani abu ba yadda za ka ajiye shi, da kana kallo, kana ji, kana kallo zai lalace, kamar irin su rogo, irin su dankali da sauran abubuwa. Za ka ga cewa an je an siyo, an kawo, an zo an ajiye, ƙarshe ya zo ya samu matsala. Alhamdulillahi, akwai makaranta nan, tana nan a Nigeria Agricultural Produce, tana nan a nan CBN Quarters nan a Hotoro. Alhamdulillahi, ni na kafa wannan makaranta tun daga kan magana abin da ya shafi acquiring ɗin land na za a yi accommodation na ɗalibai, da kuma inda za a zauna a yi karatun, da kuma har zuwa permanent site ɗinsu. Duk abin alhamdulillahi, kai da chairman na board ɗin nan na shekara 4 da ne duk acquiring ɗin wannan. Alhamdulillah, ana certificate, ana OND, ana HND a wannan guri. Kuma Allah sai godiya, dama ce Allah ya ba mu, kuma mun yi amfani da ita daga cewa an taimakawa al'umma.
To ranka ya daɗe, kuma ya aka ji da inda aka taho da musamman an samu ciyamomi na local government, kuma lokacin ana aikin dagaci, wakilin dagaci zuwa hakimi, an samu canje-canjen ciyamomi. Su ma ya aka zauna da su?
Eh, alhamdulillah, kusan tun da aka yo Madobi kusan 1992 kenan aka yo Madobi. So tun da aka yo Madobi, duk shugabannin nan da aka taso, kamar da bayani kan ta ɗan ƙaramar hukuma, dukkaninsu daga yayu sai abokai sai ƙanne. Kuma kasancewar wannan ƙaramar hukuma tamu muna kishinta, duk shugaban da Allah aka sa aka zaɓa muna ba shi shawara don mu tabbatar cewa an taimaki al'ummar mu, an taimake su, an yi abin da ya kamata a yi domin amfanin al'ummar mu. Saboda haka ciyamomin da suka zo duk muna da su lafiya. Amma duk wanda yake ya kauce, muna ba shi shawara domin a ga cewar an yi abin da ya kamata a yi domin ci gaban al'ummar mu.
Ranka ya daɗe, kuma gashi an gangaro, musamman yanzu mai girma gwamna shi ma yake ganin ɗan gida ne.
Na'am.
Shi ma jikan Dabo ne.
Na'am.
Shi ma kaga kenan ya shigo cikin wannan zarafi.
Ƙwarai da gaske.
To ranka ya daɗe, shi ma ya ake tare da shi da kuma irin abubuwan da yake kawo musamman a wannan ƙaramar hukuma?
Alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, mai girma gwamna aboki ne kuma ɗan uwa ne. Domin na kamar na bayani, na fara aiki a Raika 1985. Shi kuma ya fara aiki a Raika 1987. An kawo shi wajenmu. Ni ina soil laboratory, shi kuma yana geology. Mu muke dukkanin abin da ya shafi soil analysis, bincike na ƙasa, yanayinta da ingancinta, wannan aikinmu ne. Su kuma suna aiki ne na maganar yanayin ƙasan, kamar za a yi borehole, su je su duba su gani cewa gurin da ruwa ko ba ruwa, ko mita nawa za a yi a samu ruwa. Duk abubuwa dai wannan aikin kusan muna da alaƙa da aikin nasu, muna da aiki da namu. So muna tare da shi tun 1987. Kuma tun daga nan ake ta tafiya, ake tafiya har aka tsinci kai a yanayin da ake ciki yanzu. Na san mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne mai sha'awar ga cewar al'umma ta ci gaba. Kuma alhamdulillahi, yanzu ga shi nan Allah ya amsa addu'ar mu, Allah ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan Kano, kuma ga nan ayyuka na alheri ga su nan ana ta yi na ci gaba. Musamman mu nan Madobi mun alfana da ayyuka da yawa. Na farko dai ya ba da aiki tun daga underpass na sabon titi har zuwa kwanar Ɗangora. Sannan ya bayar daga Ɗangora har zuwa Kiru.
Sannan akwai babbar gada tamu da ta haɗa mu nan da ƙaramar hukumar Madobi da Kura da Garin Malam, wanda an samu ibtila'i na ambaliyar ruwa ta karye. Yanzu ya ba da aiki an mana sabuwa rangaɗeɗiya, tana nan yanzu ana hawa ana mu'amala, tana haɗa zumuncin tsakanin mu sauran ƙananan hukumomin da muke maƙwabtaka da su. Saboda haka aikace-aikace ga 5 kilomita ga ta an ko za a ce an kammala, kun ganta ma ga ku shigo ita kuka biyo ku.
Ranka ya daɗe, an gamsu da irin waɗannan ayyuka ko kuma a'a, har yanzu akwai wani ƙarin buƙata da al'ummar Madobi suke so dangane da tallafin aiki daga gwamnatin jiha?
Eh to, ai dama ai ɗan adam mabuƙaci ne ai. Ai duk inda ka ba mutum abincin safe ya ci, ai na rana zai nema. In ya nemi na rana kuma na dare zai nema. In ya nemi na dare, saboda haka ai mu buƙata aikace aikace dama ai muna da buƙata. Don abin da muke amma hanyoyin nan, akwai gurare da yawa ake buƙatar hanyoyi, kamar daga nan junction ɗinmu na Madobi zuwa Rikadawa, akwai hanya da muke so za a yi mana daga Lambar Birji zuwa Birji. Akwai hanyoyi da yawa da muke buƙata, ƙanana da manya, wanda yake muna da buƙatar su. Sannan akwai buƙatar a zo a ƙara mana gidan ruwa, a kuma gyara waɗanda muke su, a cigaba da gyara waɗanda muke da su, a kuma ƙara mana inda babu a ƙara. Kuma muna buƙatar ƴan tuƙa-tuƙa da sauran dai aikace-aikace, da kuma makarantunmu, wasu guraren za ka ga azuzuwan ba su isa ba, to akwai buƙatar a ga cewar an ƙara su. Kuma alhamdulillahi da ana da ƙarancin malamai, kwanan nan an ɗauki malamai, na zo na ƙaramar hukumar an ba su ofa za su kama aiki. Saboda haka buƙatunmu da ɗan adam kullum a cikin buƙata yake. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan aikin da aka yi, kuma muna buƙatar wasu ƙari in aka samu sarari. Ba zan ce Madobi ce kaɗai ƙaramar hukumar Madobi a jiha ba, muna ba local government 44 wanda yake muna ɗaya daga ciki. Saboda haka duk sanda aka muna da mai girma gwamna, a duk sanda aka samu sarari muna da buƙatu da dama wanda yake an ba da dama za mu rubuto mu kawo, ko kuma a'a, za mu umarci ciyaman in an ba shi dama ya je ya kai buƙatunmu. Amma na farko dai muna godiya ƙwarai da gaske wannan aikin da ake mana, kuma muna roƙon nan gaba za a samu dama a cigaba da yi mana.
Allah ya taimake ka, kwanakin baya mai martaba sarki ya umarci hakimai su shiga lunguna da saƙuna na garuruwansu don yin rangadi. Ranka ya daɗe, ba mu sani ba ko an shiga wannan gurare an yi rangadin nan ko kuma ba a shiga ba, kuma ana sa ran shiga ne nan gaba.
Eh to, rangadi na yi. Ai da ana ba da umarnin nan, ai ina jin a Kano ni ne hakimin da fara yin rangadin nan. Gaba ɗaya dagatai na 15 sai da na zaga muka zauna da su, da dagatai da masu unguwanni da dattijai da matasa da dukkanin wanda al'ummar da ke son shugabanci jagoranci na garin dagaci, mun zauna da su, mun tattauna da su, kuma sun yi godiya matuƙa da gaske mai martaba sarki, domin umarnin da ya bayar bisa umarninsa muka yi, cewar an daɗe ba a yi irin wannan muhimmin abu a ce yau ga hakimi ya zo har gida ya yini da talakawansa da al'ummarsa, sun faɗi abubuwan da suke ganin cewa yake ci musu tuwo a ƙwarya, kuma hakimi ya yi alƙawarin cewa zai isar da dukkanin wannan saƙonsu ga hukumomin da ya dace domin a ga cewa an share musu wannan hawaye nasu. Kasancewar a matsayin shugabanni, wajibi ne duk abin da muka ga cewar al'ummar tana da buƙata, mu ga cewar abin da za mu iya yi mu yi, abin da kuma za mu miƙa wa hukumar da ya kamata ya dace kuma a miƙa musu. Saboda haka rangadi an yi, kuma alhamdulillahi jama'a sun nuna farin cikinsu, sun nuna godiyarsu bisa yadda aka je aka zaga aka same su har gida, aka kuma yini da su, aka ci aka sha, aka yi sallah da su, kuma aka ji me yake damun su, kuma aka ɗauko duk abin da ya kamata aka ɗauko. Kuma alhamdulillahi mun miƙa dukkanin saƙon daga inda ya kamata a gida. Farko dai na miƙa rahoton rangadi na ga mai martaba sarki cewar ga na gama wannan zagaye na lafiya, kuma ga irin buƙatun da al'umma suka fito da su, kuma sannan kuma na tura ƙaramar hukuma domin su ɗau matakin su ɗauka na ga cewa an taimaka al'ummar namu, abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya ga cewa an maganta musu.
Martaba Sarkin Kano a duk lokacin da ya shirya rangadi zuwa ƙaramar hukumar.
Ƙwarai da gaske, ai mu a shirye muke, domin a yadda nake ta ƙoƙari yanzu shine in ka lura gashi mai girma gwamna ya ba da asali ana ta gyaran wannan gida na hakimi, wanda yake kuma Muna neman yarjewa da amincewa ta mai girma gwamna da a ba da dama a ci gaba da kashi na biyu. Dan wannan kashi na farko shine an yi renovation, akwai maganar furniture da air condition da kuma sauran duk abubuwa dai wanda suke na gyaran guri da su labule da sauransu. Za ka ga cewa shine kashi na biyu da muke jiran a ba da dama domin a zo a yi. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kai wannan bayani, in Allah ya yarda Madobi dai mu muna cikin gurin da muke, wato muke saurare duk sanda aka ce za a zo, a shirye muke. Wannan kuma alhamdulillahi, kamar yadda kai wannan bayani, muna ƙoƙari mu ga cewar masaukin mai martaba sarki an kammala shi. Kuma sannan akwai fada ma da muke yi wa mai martaba sarki, inda so muke idan mai martaba sarki ya zo yana da masaukinsa kuma yana da fadarsa da karagarsa. Wanda dama ɗaya daga cikin abin da yake sawa za ka ga hakimi an ce mai martaba sarki zai zo shine maganar accommodation na wato inda sarki zai sauka da kuma fada. Muna ta ƙoƙari ga cewar yanzu an zo an yi wa shi mai martaba sarki masaukinsa da kuma fadarsa. Wanda cewar in ya zo dama duk sanda ya samu sararin zuwa, dama fadarsa ce kuma masaukinsa ne.